Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro masu biye da mu a wannan shiri mai albarka, gida mai cike da sa'ada, ina mana fatan alkhairi da fatan an yi na lafiya. Ɗazu in masu sauraro ba su manta ba suna biye da mu, mun karkare magana ne akan abubuwan da suka shafi yanayin kwanciya da irin abubuwan da ya kamata a lura da su. To, ci gaba ɗori akan wannan abin da yake da matuƙar muhimmanci, yana da kyau shi miji da mata a lokacin da suke kwance da juna ɗin nan, to ya kasance suna fata da burin cewar da niyyar Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta su da zuriya ingantacciya. Domin yana ɗaya daga cikin manya-manyan manufofi na harkar aure da ita lamari na saduwa shine a samu zuriya ingantacciya. Domin za mu gani har annabawa su karan kansu suna roƙon haka. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gama rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Irin waɗannan suna nan da yawa wanda za mu ga annabawa daban-daban suna ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zuriya. Domin me? Ƙawa ne na rayuwar duniya. Ƴaƴa ɗin nan da muke ganin su ƙawa ne na rayuwar duniya. To ya kamata miji da mata ya kasance suna buƙatar, yana da kyau ya kasance suna saduwa da juna, suna da burin cewa da wannan niyyar cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta su da ƴaƴa sakamakon wannan saduwa da suke da juna. Kamar yadda kuma yake da tsananin buƙatar su fahimci cewar wannan rayuwar ta harkar aure da makamantansu ibada ce. Domin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗar cewar wa fi budu'i ahadikum sadaqa. Saduwa da iyali da ɗayan ku zai yi, ya sadu da matarsa, shi karan kansa wannan sadaka ne. Har sahabbai suka yi mamaki, ya mutum zai ji daɗi ya zo wa sha'awarsa ya ji daɗi ya biya buƙatarsa kuma ya kasance yana da lada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu, yanzu idan ya je ya nemi wata mata ta daban, ya je ya nemi haram, shin yana da zunubi ko ba shi da shi? Suka ce yana da zunubi. Suka ce to shi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan. Kamar yadda can in ya je ya nemi matar banza, ya je lalata da ita, ya zina da ita, ya biya bukatarsa ta hanyar da bata dace ba, za a rubuta masa zunubi. To haka shi ma lokacin da ya zo ya kusanci iyalinsa ya ji daɗi din, ta ji daɗi din, kuma duk da haka kuma a ba su lada. Wani ɗaya daga cikin addini, kaga in ba addinin musulunci ba babu inda zaka samu wannan abu. Da haka ya kamata ku ringa ji cewar ibada kuke a kan wannan. Wannan shi zai sa kai miji ka ringa jin cewar zaka iya haƙuri, sai ka iya gamsar da matarka, ka iya biya mata buƙata ko yaushe za ta ɗauka kuwa. Ka yi haƙuri. Abinda kawai ya rage gare ka shine ka san wani tactics za ka yi, ma'ana wani irin salo za ka bi gurin yadda za ka yi ka iya biya mata buƙatar tata. Idan ka san matsalar ta, shikenan sai ka yi ƙoƙarin nemo mata magani. Ka riga ka san matsalar matarka cewa tana da jinkiri gurin biyan buƙata. Me ya kamata ka yi mata shine ka yi ƙoƙarin me yawaita wasa da ita lokacin kafin ka kusance ta, ta yadda sai ka gama luguguyta ta gabaki ɗaya, ta gama narkewa, sha'awarta ta gama tasowa, ta rasa inda za ta yi, lokacin da za ta ji cewar kamar ta kama ka ta haɗiye ka, to a lokacin ne sai ka kusance ta. To kana mata wannan shikenan sai ka ga rayuwarku ta yi daidai, rayuwarku ta yi daɗi, tana samun biyan buƙata kenan, tana samun abin da take buƙata. Kamar yadda kuma yake da matuƙar muhimmanci ya kasance idan kuka gama wannan tarawa da juna ɗin, abu mai muhimmanci kafin wannan shine ya kasance ku nemi junanku ta hanyar da ya dace. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa namiji ya nemi matarsa ya je mata da shi shine ta gabanta, ma'ana farjinta. Bai kamata, haramun ne mutum ya je wa mace ta duburarta. Haramun ne ka nemi mace ta duburarta. Ke bai kamata ki yadda ki bar mijin ki zo ya sadu da ke ta dubura ba. Haramun ne wannan, domin wannan nau'i ne na wannan luwaɗi ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wannan.
Bal Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da narko mai azaba ta gaske, narko da bone akan waɗanda ya kasance suna aikata wannan abu. Hukuncin sa maza sallallahu yake cewa duk wanda yake aikata harkar luwaɗi da sauransu to a kashe shi kawai, kisa ne, zunubi ne mai girman gaske. Hanyar da aka baka dama ka bi ka biya buƙatar ka kai da matarka shine ta gabanta, ma'ana farjinta. Da haka ke bai kamata in ma mijin ya nema bai kamata ki bashi ba, domin ba da'a ba zai yi kiwo mijinki da'a akan abin da yake saban Allah ba ne ba. Wannan kenan. Amma wannan ba zai hana kuma ka sadu da mace ta baya ba, sawa'un tsugunno za ta yi maka, goho za ta yi maka, ta bayan ta dai ko ina ne za ka iya amfani da ita, amma dai ya kasance cikin farjinta za ka shiga ba dubarta ba. Wannan ya kamata ya kasance a fili yake, domin saduwa da mace ta bayan nan ba ƙaramin matsaloli yake jawowa ba, banda akhlaqiyan, banda saban Allah, banda ya saba wa dukkan wani tunani lafiyayyen tunani. Sannan kuma zaka je ka kwaso zunubai, zaka je ka kwaso cututtuka ne kala kala. Wannan kenan. Kamar yadda kuma haramun ne lokacin da mace take cikin jinin haila ko take fama da nifasi, biki kenan, ka je ka neme ta. Ta ma na haramun ne. Bai kamata ki yarda mijinki duk irin zafin balagar da za ku shiga da irin gafin masifar sha'awa da za ku samu kanku ke da shi ba, bai kamata ku nemi juna a wannan lokacin ba. Haramun ne shi ma. Haramun ne, bai kamata ku nemi juna a wannan yanayin ba. Shi sa za ka gani yana ɗaya daga cikin sakacin da iyaye suke yi, su ɗauki 'yarsu su je su kai ta ta tare a ranar da za ta je ta tare, ranar nan tana jini. Wannan ya nuna maka gabaki ɗaya iyayen nan ba su san ma me 'yarsu take ciki ba. Sakaci ne wannan. Kamata ya kasance ku saka auren nan lokacin da kuka tabbatar da cewar yarinyar nan ta gama wannan. Ko da ba ku san lokacin da take jini ba, lokacin da za a zo a saka ranar da za a yi aure da magana tarewa, ku kirawo ta ku zauna da ita. Yaushe ne kike wannan ɗinki al'adarki? Ta gaya muku lokaci kaza ne, rana kaza a wata in yi kaza daga zuwa kaza, to shikenan. Sai ku nemi lokacin nan kafin sa ko bayan sa, kafin sa ko bayan sa, ko kuma dab da tana gamawa a saka, ta yadda ana zuwa mijinta ko da ya neme ta, ita ma karan kanta tana buƙatar mijin da wayar sauransu, za su je can su haɗu su ci duk ma abin da za su yi su je su yi a wannan lokacin. Ya dai kasance cikin wannan ne. Amma ba ƙaramin sakaci ba ne ba ka ga a lokacin nan a ɗauki yarinya a je a kai ta, ya kasance an kai ta tana cikin fama da magana harkar jini ko kuma harkar al'ada da sauransu. Don haka a nan gurin nake kira ga iyaye, ya kamata ku ringa zama da 'ya'yanku lokacin da ya kasance za ku ringa kai su gidajen miji domin a kauce wannan abun. Domin wani in aka kai ta tana cikin wannan jinin ba fa zai iya haƙura ba. Shi zai gani a hakan ma ko yaya ne shi haramun din ne ma shi kawai zai yi. Saboda me? Ya jima shekara da shekaru yana ta ɗiban zafi, yana da sha'awa tana damunsa, ya rasa inda zai sa kansa. To kuma dan me yanzu sai ga matan nan gashi ga ta yana ganin ta lafiyar sa kalau, lafiyar ta kalau, kuma a zo a ce masa ba zai neme ta ba. Wanda kuma kun ga ku ne kuka jawa irin wannan. So ya kamata a lura da wannan abubuwan. Bai kamata ya je ya nemi wannan yarinyar nan ba ta bayanta, ma'ana ta duburarta kenan, ko kuma ya neme ta lokacin take cikin jini. Wannan haramun ne gabaki ɗaya. Ƙari akan wannan, lokacin da ya gama saduwa da ita, bayan ya gama biyan bukatarsa, sai shi da ita suke da sha'awar su koma su ƙara, ko shi ne yake da sha'awar ya ƙara, to a gurin abin da yake a sunna shine ana so ya ɗan yi alwala tsakani, ya je alwala. Wannan alwala lokacin da ya je ya taɓa ruwa ɗin nan, wannan ɗan motsin da zai ya sako da kan shimfiɗarsa, ya tafi ya je ya ɗan tsaftace gabansa, ya yi alwala. To lokacin nan wani kuzari ne sabo zai dawo maka. Kaga nan gurin baka buƙatar wani magani kwata kwata, baka buƙatar wani maganin doki ko a ce mai wani kama da doki ko mai kama da zaki, ko duk baka buƙatar wannan abubuwa. Akwai abubuwa da shari'a ta baka damar ka yi. Wannan abun ba ƙaramin sirri ba ne ba, ka je ka jarraba shi ka gani. Lokacin da ka gama kusantar iyalinka, ka ji cewar kana da buƙatar zaka ƙara, ba gama biyan buƙatar ka ba, ko ita bata gama biyan wannan ba, kana so ka koma, to shikenan ka je ka yi alwala. Kana alwala zaka gani lokacin nan wani ƙarfi sabo ya zo maka, wani nishaɗi sabo ya zo maka, ta yadda zaka samu ƙarfin da zaka iya zuwa ka je ka ƙara biyan buƙatar ka. Kaga a nan gurin kenan baka buƙatar ka ne ka nemi wani magani na a sha, ko wani ka sha wani maganin wani mai kama da doki, ko duk baka buƙatar waɗannan abubuwa. Sai ka ji ka lokacin nan kamar baka ma kusanci iyalinka ba a lokacin gabaki ɗaya. Banda wannan, abu mai matuƙar muhimmanci, idan aka gama, lokacin da kuka gama kusantar junanku, kun biya wa juna buƙata, ka biya wa juna, ka biya wa matarka buƙata, ta biya ma, to kafin ku zo ku kwanta ku yi bacci, ana so ku yi alwala.
Ku yi alwala ku kwanta. In kun samu dama a lokacin da kuka gama kusanta junanku, ku je ku yi wanka. Abin da ake so kenan. Kai da matar nan da sauransu, ba ƙaramin ƙara soyayya yake ba. Ka shiga kai da matarka ku yi wanka, ya halatta. Shi wannan harkar za ka ji ana cewa wai akwai wani kunya da waye. Yes, haka ne, akwai kunya. Amma me wasu abubuwa, akwai wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda addini ne ya zo da su ya tsara. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana wanka tsakaninsa da iyalinsa. Kaga babu maganar a zo a ce wani akwai maganar kunya kenan. Shi da Aisha radiyallahu ta'ala anha suna yin wanka, hannunsu suna saba, ya ɗebo ruwa ta ɗebo ruwa, tana ƙyale mun ƙyale mun. Irin a cikin ma ka duba gani yadda suke gabatar da wasanni da sauransu. Ka duba ga wannan wace irin rayuwa ce mai daɗi. Lokacin da ya kasance miji yana mu'amalantar matarsa da irin wannan abubuwa, dan Allah wace irin rayuwa ce ba za su yi ta mai daɗi wadda take cike da nutsuwa ba? To waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci mu fahimce su. Lokacin da suka gama saduwa da juna, sun gama biyan buƙata, ya biya mata buƙata, ta biya masa buƙata, su gode Allah sai su je su, in suna da lokaci ko suka za su iya, su je su yi wanka a lokacin nan. Suka yi wanka shikenan, su zo su shige bargo su yi baccin su. Idan suka ga cewar ba za su iya wankan ba, to shikenan su je su yi alwala. Su yi alwala su zo dai su kwana a cikin tsarki. Saboda lokacin nan suna da janaba. Mai janaba kuma baya cikin tsarki. Amma wannan alwalar tana kashe gafin rashin tsarkin nan. Kamar alwalar in kai ta, kamar ita ma wani tsarki ne kai a lokacin. Duk da cewar alwala ba ka kai ta da ita ba, idan ka tashi dole sai ka je ka yi wanka. Wanda ya sadu da iyalinsa, namiji ko mace, akwai wajabcin sai sun yi wanka. Sai sun yi wanka. Wannan wankan na janaba shine zai je wanke gabansa, ita ma ta wanke gabanta misali. Su yi alwala, su ɗaura alwala irin yadda suke alwalar su in za su yi sallah. Bayan an gama, ya ɓangaren jikinsa na ya ɗebi ruwa ya wanke ɓangaren jikinsa na dama gabaki ɗaya har ƙasa, tun daga sama har ƙasa. Ya wanke ɓangaren jikinsa na hagu tun daga ƙasa har sama, ya ɗebo ruwa ya wanke kansa, ya sa hannayensa a ciki, ya ciccakuɗa gashinsa, ya wanke shi sau uku, ya zuba ruwa a kansa, ya burkita, ya wanke sau uku, sau ɗaya, sau biyu, sau uku. In ya gama sannan ya ɗebi ragowar ruwa ya watsa gabaki ɗaya a jikinsa, ya ɗaure jikinsa. Wannan shine wankan janaba. Ita ma mace haka za ta yi. Ita ma mace haka za ta yi. Yana da kyau mace ta sa sosai, sai ta sa ruwa a gashinta sosai, ta bi wannan ɗinsa. Idan tana da kitso a harkar wankan janaba, ba wannan ta yi ƙoƙari tsakankanin kawunan kitson, ma'ana yadda suke wannan layi layi, ta sassaka musu ruwa, yadda ya kasance ruwa ya shiga cikin kanta sosai, ya shiga can cikin makwankwaɗar kanta. To wannan shi ne. Idan suka yi wannan shi kenan, sun yi wankan janaba kenan. Wannan shine wankan janaba. Wajibi ne wannan, bai kamata, wajibi ne, dole ne mutum sai ya yi wankan janaba matuƙar ya sadu da iyalinsa. Haramun ne ka zauna babu wankan janaba. Wannan kuma mun faɗi yadda ake yin wankan janabar yanzu, an faɗe shi. Wani abun da zai biyo baya a nan gurin shine me? Akwai lokacin da zaka gani cewar ba kusa zuwa kai zaka nemi iyalin. Shin wankan janaban yaushe yake wajabta? Dole sai ka sadu da ita, kun manne da juna, ka amfani da ita sosai, ka biya mata buƙata, ta biya maka. Wannan wajibi ne dama, kamar yadda bayani ya gabata. Amma akwai wasu halayen da kuma dole idan aka same su, ko da ba a samu iya shiga jikin mace gabaki ɗaya ba, to dole ne wanka ya wajaba. Ma'ana lokacin da mutum ya je ya shigar da kan kaciyarsa, ya shigar da, kowa ya riga ya san azzakarin namiji a can ƙarshensa akwai wani abu da ya shata, shi ne ake ce masa kan kaciya. To iyakan wannan kaciyar, matuƙar ka shigar da shi gaban mace, shi ma ya shiga, mata ana musu kaciya su ma. To lokacin da ɗan kan wannan abin da aka cire na kan gabanta, in dai wannan kan azzakarin naka ɗan iya daidai wannan kan shacin nan ya shiga cikin gabanta, ko ƙaƙa ya shiga, in dai ya taɓa iya wannan kaciyar taka, ta taɓa iya kaciyar ta, in ta shiga, to ya zama wajibi sai an yi wanka. Wajibi ne wankan janaba ya kama ku. Ba wai shar'i ba ne ba dole sai ka shiga cikinta gabaki ɗaya, ka limar da azzakarinka gabaki ɗaya a farjinta, sannan ne za ka yi wanka. Kuma ba shar'i ba ne ba sai ka yi inzali, sai ka kawo mani, ba shar'i ba ne ba shi ma wannan. Matukar an samu kan azzakarinka ya shiga cikin jikinta, misali ya shiga jikin daidai wajen wannan kaciyarta, kaciyarka da kaciyarta suka haɗu, Ko da ba ku yi inzali ba, ita ba ta kawo ba, kai baka kawo ba, sai kun yi wankan janaba. Wanka ya kama ku. Naka ya kamata a fahimta. Shi wankan janaban nan ba dole ne sai an yi mani ba, domin akwai kuskuren da yawa suke. Ko saduwar yayi da mace, sai in dai bai iya ya yi inzali ba, ya kawo mani, sai ce maka ba zai wanka ba. Menene dalilinsa? Sai ce ai bai yi mani ba. Ita ma ko da ta yi irin mijin ya mata irin gaggawa nan, ya ɗaga fata ba tare da ta yi wannan ba, ko da shi ya yi mani, ya bar mata maniyinsa a jiki, amma ita in dai bata kawo ba, bata biya buƙatar ta ba, bata yi mani ba, sai ta ce maka ba za ta yi wanka ba. Wannan kuskure ne, jahilci ne wannan. Da haka wannan shine lokacin da kika yi mafarki, kika mafarki ana saduwa da ki, ma'ana ko dai wani yanayi ko dai makamantansu, kika zubar da mani a mafarki ke ke kadai kenan, zaki wanka. Lokacin da kai mafarki kai kai kadai, ka tashi ka ga ruwa a jikinka, musamman ka ga mani da makamantansu, dole ne, wajibi ne kana da wanka a kanka. Wannan in kai kai kadai ne kenan, ko ke ke kadai ce ba tare da kun haɗu kai da mata ba. Lokacin da ka haɗu da mace, a lokacin nan ɗan wannan kan kaciyar naka ya wuce daidai wurin abin da ya shafi harkar kaciyar ta, ya shafi nan gurin kaciyar ka da kaciyar ta, ka zauna kan wani ɗinta, dole ne ka yi wanka. Sawa'un ka yi mani ne ko baka yi ba, dole ne wannan a shari'ance sai ka yi wanka. Ke ma sai kin yi wanka, janaba ta kama maku a lokacin nan. Sannan kuma uwa uba, lokacin da ya kasance kun haɗu da juna, balle a ce kun gama shiga jikin juna gabaki ɗaya, kuka kwanta kuka biya juna buƙata ko makamantansu, to wannan kuma dama lazim ne wanka. Da haka waɗannan halayen su ne halayen da ya kasance janaba take wajabta akan ma'aurata. Da haka ya kamata a lura da waɗannan abubuwa. Ya kamata ki sani a wannan yanayi da za ku shiga na maganar kwanciya ko waye da sauransu, akwai yanayin kunya. Amma me, kada kunya ta sa ki ƙi ba da wani gudunmawa ta yadda mijin nan zai fahimci cewar kina son sa, kina ƙaunarsa. A lokacin da mijinki zai neme ki, yana buƙatar taimakon ki. Ba daidai ba ne ba ki ƙyale shi kawai dan kada a ce miki baki da kunya, ko a ce miki ke kin fiye rashin kunya ko da sauransu. Wannan kuskure ne. Ya kamata ne ki taimaka masa lokacin da yana neman ki, to ke ma ki wannan ɗinsa, yan shafa shafa ɗin nan, duk wani abu da zai tayar masa da hankali ya ƙara sa shi ya ƙara zaƙuwa da yana son ya biya buƙatarsa a tattare da ke, ki masa. Wani abun ba ƙaramin matsayi da girma da ƙauna yake ƙarawa tsakanin ma'aurata ba. Da haka a nan gurin yana da kyau mace ta zama tana kunya, ya zama mace tana da kawaici. To amma a irin waɗannan akwai abubuwan da dole sai kin ɗaga ƙafa, mijin nan ya fahimci cewar ba wai kawai kin ƙyale shi ba ne ba, haka nan ba kya son ki mu'amala da shi irin wannan da sauransu. Lalle ne ki taya shi duk abin da ya kamata ki masa, ki masa na maganar ki daidaita lamarin da zai yadda zai tafi daidai, ya kamata ki. Kamar yadda kuma yana da kyau idan kika san iyayenki sun yi sakaci, ba su koya miki abin da ya shafi harkar kwanciya ba gaba ɗaya, ba su koya miki yadda ya kamata ki ba, to ki samu wata dattijuwa, wata mutuniyar kirki mai sirri wadda ta riƙe miki sirri, ki je ki neme ta ta koya miki, domin ilimi ne shi ma, ilimi ne shi karan kansa mai zaman kansa wannan abin. Ki je ki nemi mace mai mutunci wadda ta san ba ta ɗaga miki sirrin ki ba da waye da sauransu, to ki je ki nemi ta koya miki. Saboda wannan wajibin iyayenki ne su koya miki. Amma idan ya kasance an samu na kasu, su iyayen nan ba su tunanin su koya miki ba, to ki je ki nemi wanda yake wannan. A hirɗinki, ko kuma kai ma ango a hirɗinka da zuwa ku je ku dinga kallon fina-finan batsa, wai don ku ce za ku kalli wai style ko wai yanayin kwanciya da waye da sauransu. Wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta namiji ya je ya ringa kallon al'aurar namiji dan uwansa ko kuma mace yar uwarsa, ko mace. Haka ita ma mace haramun ne ta je ta ringa kallon al'aurar wani namijin ko kuma ta kalli al'aurar mace yar uwarta. Kuma wannan fina-finan yawancin su zaka gani ƙarya ce kawai, magunguna ne suke zuwa su sha, ba wai ɗabi'ar su bace ba, lafiyar su ce ta ɗabi'a. Ga mutum ya awa 2 3 yana amfani da mace, ya sha magani kamar doki, sun zama kamar dabbobi shi da matar gabaki ɗaya. Wannan haramun ne. Wannan abin ya yawa a cikin al'ummar mu, ga saurayi da budurwa sun samu wasu irin harkar rikodin na bidiyo ɗin nan da sauransu, na harkar abin da shafi blue film, harkar jima'i da sauransu suna kallo. Wannan haramun ne. Balban da saurayi da budurwa yanzu abin har matan aure ya fara yawa a cikinsu. In kamar su magana sai su ce maka hujjar wai ai suna ganin yadda za su yi wa mazan su ne, ma'ana nau'i'ikan kwanciya kala kala. Wannan kuskure ne. Akwai littattafai na addini da aka tanada wanda suka bayanin yadda mace Ma'ana yadda zaki kwanta da mijinki ki ji daɗi kala kalan wannan, ga irin yanayi kaza, ga yanayin kaza, ga yanayin kaza, ga yanayin kaza, duk da zaki kamata ya ki je ki nemo waɗannan littafan ki karanta. Amma ba ki zo ki je ki ringa zuwa ki je ki saka fim kina kallon batsa, kina kallon wani ƙato ya samu wata ƙato tsirara suna zuwa suna saduwa da junansu. Wannan haramun ne addinin musulunci. Da haka matan aure masu yin wannan abin kusancewar haramun kuke yi. Su kansu samari da 'yan mata da za su yi aure ko wanda suka yi auren suna sababbin aure su ce ai su ba su da kwarewa akan wani naka, bara yanzu su je su nemo wannan fina-finan za su taimaka musu. Wannan magana banza ce, haramun ne. Kar ku je ku jefa kanku ku kasance rayuwarku ta aure kun fara gina ta a cikin haramun. Wannan kenan. Don haka ki ƙoƙari duk yadda zaki ki iya kwantar da hankalin mijinki a wannan ranar. Kar ki gaya masa maganar wannan ko ya zo neman ki ce ni fa ba yar iska bace ba. Ana samun irin wannan. Kuma wannan abun ina ganin laifin iyaye ne. Laifin iyaye ne. Sun ƙyale 'ya'yan babu wayewa, ba su gaya musu me ya kamata su yi ba. Wata tana ganin cewar tunda an raba ta karta alaka da namiji haka ne addinin musulunci ne hana. To amma iyayen ko ba su gaya mata cewar yanzu in kika yi aure kuma shikenan wannan mijin da zaki aura shi kadai ne ya kamata ki ya halatta ki alaka da shi ba. Shi zaki da shi ke da shi kun zama ɗaya, ba abin da ba zai iya gani a jikinki ba, ba abin da ba zai iya nema ya yi miki ba. Wasu za ga sai sun je sun wannan sai ta ringa mammokewa, me yake faruwa? Ita an hana ta a gidansu. An hana ki me? An hana ni mu'amala la namiji. Haka ne an hana ki a da, amma a yanzu ni mijinki ne. To kaga wannan abun duk laifin iyaye ne wannan. Ya kamata ya kasance ita yarinya ta san maganganun da za ta gaya miji. A irin wannan yanayin namiji yana da saurin fusata. Ya kamata mu fahimci wannan. Yanzu nan ne za ki fusata shi, yanzu nan zai ji haushi. Don haka magana ya kamata a nan gurin mu san me ya kamata mu ringa faɗa wa mazajenmu, mata su san me za su ringa gaya wa mazajensu a wannan yanayi da suke ciki. Sannan kuma banda wannan, haramun ne mace mijinta ya neme ta ta ƙi. Haramun ne kwata-kwata addinin musulunci. Duk lokacin da mijinki ya neme ki ya buƙaci yana so ya kwanta da ke, lazim wajibi ne ki masa da'a, ki masa biyayya. Domin da wannan ne gidanku zai zamo cikin sa'ada da jin daɗi lokacin da ya biya buƙatarsa. Ke ma kamar yadda kuma ba laifi lokacin da kika ji cewar kina buƙatar namijin nan, ki je ki masa magana, ki gaya masa. Duk da cewar mace za ta ji nauyi, ɗabi'arsa ta mata haka akwai jin nauyi, ta je ta ce masa tana neman sa, tana waye da sauransu, haka ne. Amma ku mata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku dabaru kala kala. Akwai abin da za ki iya masa zai gane, akwai abin da kina yi masa zai fahimci cewar eh lalle wance tana wannan. To sai ku zauna ke da shi ku tattauna, eh wane, eh kaga kaza kaza kaza, da wannan harkar dai ba wani magana ɓoye ɓoye tsakanina da kai, ni kaga mace ce, zai wahala in iya zuwa yanzu in gaya maka cewar ina buƙatar ka ko ina son ka biya min buƙata ko da sauransu. Amma akwai wasu abubuwa da zan yi maka, kana ganin na maka wani abun, to kawai ka tabbatar da cewar ina buƙatar ka ne. Shikenan, abu ne mai sauƙi, kin gaya masa ya sani. Kai kuma gogon naka ana maka wannan abubuwan ya kamata ka ɗago ka fahimci cewar eh lalle wannan fa baiwa ba kamar kai bace ba, kai Allah tuba namiji ne haka, kana da wannan din da zaka iya zuwa nan da nan, ko kana wannan ne in ma bata gane ba, ko ka dan mata wasu yan dabaru bata gane ba, zaka iya mata gatse gatse, to ke wance ya kaza kaza misali, amma ita ba za ta iya ba. To bai kamata kuma ka azabtar da ita ka haramta mata jin daɗin nan ba misali, kai kuma ya kasance baka biya mata wannan din ba. Akwai wasu al'ada da za mu ga turawa suna yi, za ka gani yawanci yanzu mutanenmu sun koya. Ta wannan al'adar ita ce me? Za ka zo ka ga kawai mace sai ta zo ta ce maka ita ba za ta ji daɗi ba lokacin da suke tare da mijinta, sai an kama ta ana ta mata duka. Lokacin ita biyan buƙatar ta shine mai lokacin da kawai mijinta zai je gashi suna ɗaki za su kwanta, amma sai ta ce maka ita ba ta taɓa jin daɗi ta ji ta gamsu ba sai ka kama ta kama ta duka. Wannan duk mai lafiyayyen hankali ya san cewar lafiyayyen hankali ya saba wannan abu. Da haka haramun ne mata su samu kansa irin wannan, ko kuma su nemi mazan su yi musu haka. Kamar shi ma yadda haramun ne yadda zai ce matarsa kawai ta kama abu ta ringa dukansa, wannan dukan da za ta ringa masa shine zai sa ta ji cewar ta gamsu ko ta wannan da sauransu. Wannan haramun ne, bai kamata ba.
Al'adu ne irin munanan al'adu na Turawa da sauransu. To waɗannan abubuwan da su ne abubuwan da idan a dunkule muke ganin cewar za su ƙara inganta ita wannan rayuwa ta wadda shafi harkar ladabin ɗaki da kwanciyar aure da makamantansu. Kamar yadda kuma nake son in ja hankalinmu mu rufe wannan tambihin da shi, cewar ya kamata ki sani haramun ne ki je ki ringa buɗe jikinki a gurin ƙawayenki mata. Akwai abin da yake ya shahara a cikin al'ummar mu ta Hausa Fulani cewar ai mace tana ganin cewar mace dan ta ga al'aurata ko ta ga jikinta, in dai mace ce yar uwarta ai shikenan, abin da kike da shi ina da shi, ko menene nake da shi kina da shi, to dan haka dan menene za mu zo mu ringa junan ɓoye ɓoye? Wannan maguzanci ne, haramun ne, a addinance bai halatta ba. Bai kamata mace ta je ta kwaye jikinta ba, ya kasance ko da a gaban matan ne. Akwai iya abin da ya kamata su wannan fuskarta da hannayenta, domin da wannan ne yawan yin wannan abin ne ya jawo yanzu gashi nan fitintunu da yawa suke wannan, mata suke koma suke neman junansu da makamantar irin waɗannan abubuwa. Don haka bai kamata ba, haramun ne. Haramun ne ki je ki buɗe jikinki, ki kwaye jikinki a gaban mata yan uwanki da hujjar cewar ai kawai mata ne, abin da nake da su su ma suna da su. Haramun ne wannan. Kamar yadda kuma yake shi ma haramun mace ko da a gaban muharramanta ne, iyayenta ne, babanta ne, ƙaninta ne, wanta ne da sauransu, bai kamata ita ma ta je ta irin shigar da ya kasance za ta iya haddasa fitina da makamantansu ba. Ya kamata ta takaita akan fuskarta da hannayenta. In yayi yawa shine da matsan hannunta iya tafi kenan. Amma ta je ta kwaye cinya ko ta ringa yawo da rigar bacci a gida ko wani abu dai wanda yake kasancewar ina su kansu suna ganin ta din, yau da gobe shaidan zai iya zuwa ya sawara musu, wannan haramun ne. Ya kamata mace ta fahimci wannan abun. Kamar yadda kuma dama shigar kanin miji gida wannan kwata-kwata ba musulunci ba ne ba, haramun ne shi ma. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da shigar kanin miji gida, shi yake ce musu alhamul maut. Ma'ana babu bai daga kafa ba kwata-kwata. Addinin musulunci bai baka damar kana kanin miji ka je ka ringa shiga gidan mata ba. Saboda me? Matsalar da za a samu ta kanin mijin ta fi matsala akan ma mijin da yake waje, domin shi yana ganin cewar dan gida ne shi, zai iya shiga ko yaushe ya ga dama ya shiga. Wannan mata kuma yawanci su musamman suna gidajensu, za ga ba su cika wannan ba, za ganta haka dai ga ta nan kamar tsirara tsirara ko dai wani abu makamantan irin wannan abu. To lokacin ko da miji kanin miji yake yawan shiga ɗin nan, zai je ganta a wannan yanayin, namiji ne shi zai sha'awata, za ta yi sha'awarsa, sai ya kasance fasadi da fasikancin da yake faruwa ta hanyar kanin miji din na Allah subhanahu ta'ala ne yawa da shi. Dan haka wannan haramun ne shi ma. Bai kamata maza su ringa shiga ba, ko da ko mun kusancin su da miji, kamata ya su nemi izini tukunna, sannan matan nan ta saka hijabi na shari'a ta sitirce jikinta, sannan maza su zo, ko da ko yan uwanta ne ko kuma da yan uwan mazan ne. Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar ya kuma datar da mu. Da wannan ne muke ganin cewar mun karkare daidai gwargwado dai magana akan abin da shafi harkar kusantar iyali da kuma ladubban da ya kamata a yi su. Insha Allah darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan haƙoƙi da suke kan miji da mata. Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar da datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusan ginshiki na